'Yan makaranta a Kebbi State. An ɗauki 'yan makaranta a Neja State. Nan gaba sojoji za mu ringa kama, muna ɗaukowa, muna kai su a daji, muna na ɗaurewa. Diba lambobin soja. Najeriya, Najeriya. Nan gaba za mu ɗauki gwamna, za mu ɗauki shugaban ƙasa, za mu ɗauki.
A to haka yayi, wannan yayi, babu wani abu. In dai da gaske in kun samu dama za ku saci gwamna ku tafi daji da shi, babu laifi wannan. Duk wanda kuka ga an yi galala, kuka ga wasarere, ku ɗauke shi ku tafi daji da shi. La'alla sauran gwamnonin yan uwansa sa hankalta su gane wannan musibar ba iyakan talakawan da muka rena za ta tsaya ba, mu ma za ta zo ta shafe mu. Kaga sai su tashi su ɗau matakin da ya dace. Gwamnonin da ake waɗannan ta'addanci a jihar su, ni a raina ban yarda cewa babu sakacin su ba. Babu yanda za a yi kana gwamna namba ɗaya wanda ya fi kowa fawa a jiha, za ka iya ɗaukan duk matakin da ya dace, a samu waɗansu tsirarin mutane sun addabi al'ummar wannan jihar da kashe-kashe da sace-sace, kuma an gagara ɗaukan mataki, kuma ba yawa suka fi gwamnati ba, ba makamai suka fi gwamnati ba, ba yawan jami'ai suka fi gwamnati ba, da akwai sakaci. Amma in satar ta fara zuwa ta kanku, kuka fara shakar bakin cikin da iyaye suke ji in an sace 'ya'yansu, kuke jin bakin cikin da mata ke ji in an sace musu mazajensu, kuka jin halin da maza ke ji in an sace musu matayensu, la'alla ku a tashi ku ɗauki matakin da ya dace ku ka ƙarshen wannan ta'addanci. Abun kunya saboda lalacewa, ga yara na 'yan shekara 14, shekara 15 suna ta trending a social media. Ka shiga TikTok ka yi searching, za ka gani yara da manyan bindigogi da kayan soja suna ta maganganu a cikin social media, dan an sace muku yara to ku je ku kwato su. Yara ƙananu, wai waɗannan su ne suka fi ƙarfin gwamnati. To saboda haka mu dai ba abin da za mu ce sai dai mu yi addu'a. Na farko muna roƙon Allah ya kuɓutar da sauran al'umma daga hannun waɗannan mutane. Ya Allah, kada ka jarabci bayinka da shiga hannun waɗannan mutane. Ya Allah, kada ka jarabce mu da shiga hannun waɗannan mutane. Waɗanda kuma duk suke da hannu wajen goyon bayan wannan al'amari ko ƙarfafa waɗannan mutane gwiwa, ya Allah, ka mana maganinsu, ka ɗau mataki a kansu, ka tona asirinsu mu gansu. Ya Allah, ka bi mana haƙƙinmu a kansu. Wanda duk yake da waɗannan hannu a cikin waɗannan mutane don neman wata biyan buƙata tasa, ko ta arziki ko ta wadata ko ta nutsuwa, ya Ubangiji, ka hana shi duka, kuma ƙarshe ka tona masa asiri ka wulaƙanta shi. Muna fata Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Ya Allah, ka mana maganin waɗannan 'yan ta'adda. Ba mu yadda da gwamnatin mu cewa za su iya maganin wannan barna ba. Allah, mun yadda kai kaɗai za ka iya maganin wannan ta'addanci. Ya Allah, ka yi mana ba don halin mu ba. Allah, kada ka yi la'akari da wawayen cikin mu, muna roƙon ka ya Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
'Yan makaranta a Kebbi State. An ɗauki 'yan makaranta a Neja State. Nan gaba sojoji za mu ringa kama, muna ɗaukowa, muna kai su a daji, muna na ɗaurewa. Diba lambobin soja. Najeriya, Najeriya. Nan gaba za mu ɗauki gwamna, za mu ɗauki shugaban ƙasa, za mu ɗauki.
A to haka yayi, wannan yayi, babu wani abu. In dai da gaske in kun samu dama za ku saci gwamna ku tafi daji da shi, babu laifi wannan. Duk wanda kuka ga an yi galala, kuka ga wasarere, ku ɗauke shi ku tafi daji da shi. La'alla sauran gwamnonin yan uwansa sa hankalta su gane wannan musibar ba iyakan talakawan da muka rena za ta tsaya ba, mu ma za ta zo ta shafe mu. Kaga sai su tashi su ɗau matakin da ya dace. Gwamnonin da ake waɗannan ta'addanci a jihar su, ni a raina ban yarda cewa babu sakacin su ba. Babu yanda za a yi kana gwamna namba ɗaya wanda ya fi kowa fawa a jiha, za ka iya ɗaukan duk matakin da ya dace, a samu waɗansu tsirarin mutane sun addabi al'ummar wannan jihar da kashe-kashe da sace-sace, kuma an gagara ɗaukan mataki, kuma ba yawa suka fi gwamnati ba, ba makamai suka fi gwamnati ba, ba yawan jami'ai suka fi gwamnati ba, da akwai sakaci. Amma in satar ta fara zuwa ta kanku, kuka fara shakar bakin cikin da iyaye suke ji in an sace 'ya'yansu, kuke jin bakin cikin da mata ke ji in an sace musu mazajensu, kuka jin halin da maza ke ji in an sace musu matayensu, la'alla ku a tashi ku ɗauki matakin da ya dace ku ka ƙarshen wannan ta'addanci. Abun kunya saboda lalacewa, ga yara na 'yan shekara 14, shekara 15 suna ta trending a social media. Ka shiga TikTok ka yi searching, za ka gani yara da manyan bindigogi da kayan soja suna ta maganganu a cikin social media, dan an sace muku yara to ku je ku kwato su. Yara ƙananu, wai waɗannan su ne suka fi ƙarfin gwamnati.
To saboda haka mu dai ba abin da za mu ce sai dai mu yi addu'a. Na farko muna roƙon Allah ya kuɓutar da sauran al'umma daga hannun waɗannan mutane. Ya Allah, kada ka jarabci bayinka da shiga hannun waɗannan mutane. Ya Allah, kada ka jarabce mu da shiga hannun waɗannan mutane. Waɗanda kuma duk suke da hannu wajen goyon bayan wannan al'amari ko ƙarfafa waɗannan mutane gwiwa, ya Allah, ka mana maganinsu, ka ɗau mataki a kansu, ka tona asirinsu mu gansu. Ya Allah, ka bi mana haƙƙinmu a kansu. Wanda duk yake da waɗannan hannu a cikin waɗannan mutane don neman wata biyan buƙata tasa, ko ta arziki, ko ta wadata, ko ta nutsuwa, ya Ubangiji, ka hana shi duka, kuma ƙarshe ka tona masa asiri, ka wulaƙanta shi. Muna fata Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Ya Allah, ka mana maganin waɗannan 'yan ta'adda. Ba mu yadda da gwamnatin mu cewa za su iya maganin wannan barna ba. Allah, mun yadda kai kaɗai za ka iya maganin wannan ta'addanci. Ya Allah, ka yi mana ba don halin mu ba. Allah, kada ka yi la'akari da wawayen cikin mu. Muna roƙon ka, ya Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
To, an tashi kowa ta da kwalarsa. An ɗauki 'yan makaranta a Kebbi State. An ɗauki 'yan makaranta a Neja State. Nan gaba sojoji za mu ringa kama muna ɗaukowa muna kai su a daji muna na ɗaurewa. Diba lambobin soja. Najeriya, Najeriya. Nan gaba za mu ɗauki gwamna, za mu ɗauki shugaban ƙasa, za mu ɗauki sauransu. Ba ruwanmu da an kama kowa, an kama kowa. Gwamnati ba ta iya mama maganin ku komi. Ku koma ma Allah ya maku maganin komi, ya share maku kukanku. Ƙato ba zai iya ba. An tashi, na gaishe ku mutanen social media, ina maku barka da warhaka.